أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar Maghrib a wannan rana ta Talata, kamar yadda muka saba karatu cikin littafin Riyadus Salihin na Imam Sharfuddin Annawawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Muna masallacin da ke Dogon Ƙarfe, masallacin da Imam Malam Hudu yake limanci. Kuma kamar yadda muka saba wannan karatu, za mu tashi a babi na 367 cikin wannan littafi. Babun tahrimu intisabul insanu ila gairi abihi wa tawallihi gairu mawalihi. Haka ne ko? Babun haramcin mutum ya danganta kansa zuwa ga wani wanda ba babansa ba, ya jibanci wani wanda bai cancanta ya jibance shi ba. Ma'ana babin yana jan kunne da gargaɗi dangane da mutanen da suke wulaƙanta iyayensu da suka haife su, su ɗauka ma wani aibu ne ko wani ƙasƙanci ne mutum ya danganta kansa zuwa ga mahaifinsa da ya haife saboda talaucin da mahaifinsa yake ciki, ko kuma saboda mahaifinsa bai yi karatu ba, ko kuma saboda mahaifinsa kwata-kwata inda za a nuna a ce shi ne wane, mutane za su ƙasƙantar da shi. Wannan akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Saboda haka haramun ne a musulunci, domin ko ba komai da shi ya haife ka. Kuma ya kamata ka zauna ka yi tunani mai yawa, ka ga ko wanda suka rayu a cikin wannan duniya din mahaifansu ma ba ma musulmai ba ne, amma su musulmai ne. To amma sai zama kai mahaifinka musulmi, kai musulmi, ba mamaki ma kakanka musulmi. To menene na tunanin wani abu? Waɗancan ma da iyayensu misali wasu ba musulmai ba ne, duk da haka ana danganta su zuwa ga mahaifansu. Saboda haka yana da kyau musulmi ya gane wannan. Kuma wannan yana faruwa ma wasu saboda jahilci, ana samu cikin mata da maza. Ana samu mace in an zo neman aurenta, in ta raina mahaifinta, ko kuma tun farko mahaifiyarta ta yi musharaka da 'yar wajen wulaƙanta shi mahaifin, sai ka dana cewa wani ne mahaifinki, sai ta nemo wani daban, ko saboda shi mai kuɗi ne, ko yana da sarauta, ko wanda babban mutum, ta ce shi ne mahaifinta. Shi kuma wancan mahaifin sai a zo ana auren ma gan shi a can baya-baya, kuma shi ya haife ta. Wannan kin gamu da bala'i, Allah ya kare mu. To wannan babu abin da zai magana kenan. An Sa'adin bin Abi Waqas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haramun. Muttafaqun alaihi. Sa'ad bin Abi Waqas wannan ɗaya daga cikin waɗanda aka musu bishara da aljanna ne su 10, kuma shi kaman wato kawu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban manta ba kawunsa ne. Saboda haka yana daga cikin aljanna, kuma Allah ya mai baiwa sosai, yana da firasa a cikin sahabbai. Idan ka mai sharri, in ya daga hannu roki Allah, sai Allah ya nuna aya akan ka kafin a bar gidan duniya. Wannan bawan Allah din shine mutumin da ya taba jagorantar mayaka a cikin yaƙoƙin da aka yi, ina tsammanin ko yaƙin Qadisiyya ko wasu yaƙoƙi masu kama da wannan. Ya jagoranci yaƙoƙi sosai, an yi nasara. Akwai yaƙin da ya jagoranta, sai ya ga irin wutsiyar teku ɗin nan ta gitta, ya rasa yadda zai ga gurin babu gada. Ya kira sabo yake cewa, to yanzu ya za a yi kenan? Suka ce ai kai ne jagora, abin da duk ka ce in dai ba saban Allah ba ne shine za a yi. Sai ya ce to kun ga ruwan nan dai, tunda bawan Allah ne, mu ma bayin Allah ne, kowa ya taka ruwan nan kawai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka taka ruwan, sai Allah ya riƙe ruwan ya mai da shi kankara kankara, solid kenan haka. Suka taka suka haure, sannan Allah ya mai da ruwansa liquid yadda yake. Kaga wannan daraja ce irin ta wayannan ibadur Rahman, Allah subhanahu wataala ya ƙara yarda zuwa gare su. Shi ya kawo wannan ruwayar hadisin, yake cewa annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alayhi haram. Duk wanda ya da'awa zuwa ga wani babansa, ana waye mahaifinka, kawai sai ya ƙi yadda ya ce wani ne dan kara ce dama shi ya haife ka, bayan ya sani wancan da ya kira ya ce shine babansa ko ba babansa ba ne, to wannan aljanna ta haramta a gare shi. Ma'ana Allah ya haramta mai aljanna. Duk abin da manzo Allah ya haramta, Allah ne ya haramta, domin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha allamahu shadidul quwa. Saboda haka idan Allah ya haramta abu, manzo Allah zai haramta abu. Idan Allah ya halatta abu, manzo Allah zai halatta abu. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye. Akwai mushkila dangane da wannan mas'alolin. Wasu malamai sun tafi akan cewa idan ya zo a babi na nasaba, misali kama a ce kakanka sai a rinka cewa babanka, to wannan suka ce babu laifi. Na fata an fahimta. Ko baffanka a ce babanka, wannan ma babu laifi. To menene hujja akan wannan babu laifi? Saboda in kuna bibiyan tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani lokaci da kansa yakan ce ana ibna Abdul Muttalib la kadhib, ni dan gidan Abdul Muttalib ne kuma ba ƙarya nake ba. Kuma Abdul Muttalib kun ga ai baffansa ne, haka ne ko ba haka ba? Kuma hadisi ya tabbata akan haka. Kenan ana nuna mana wato ka ƙi ka danganta kanka zuwa ga mahaifinka ne ta fuskar kana kyamar mahaifin naka. Kun fahimci wannan bayanin? Ko ta fuskar kana gujewa a alakanta ka da shi wannan mahaifin naka. Amma idan dai kawai misali ana kiranka da kanin mahaifinka dan shi ya rene ka, shi aka fi sani, wannan la ba su bi zalik, wannan babu mushkila akai. Baya hana kuma wani ya dawo kuma ya ce kai ne dan gidan wani, ka ce ƙwarai da gaske shine haife ni hakikatan. Ban san ko an fahimci wannan ba. Amma irin yadda Turawa suka kirkiro mana wannan haramun ne, sai dai a yi shi kawai bisa darura. Kawai dan wulakanci wai sai bature ya ce wai babanka shine kai, kai kuma kai ne babanka. Surname da ake yi kenan. Kaga wannan haramun ne kawai. Ana yi ne dai kawai bisa kawai in ya zama dole sai kai haka, ba alternative, kawai sai ka yi, ka je ka ci jaraba, ka ci gaba da harkarka, ko ka sa ka yi aiki ka ci gaba. Amma in ya zama ba wajibi ba ne, kar ka yadda ka sa kawai sunan babanka, domin Allah subhanahu wataala ya ce ku kira su da sunan iyayensu, haka din shine yafi kusanci da tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. In ba ku san iyayensu ba, yan uwanku ne addini, kawai ka ce wannan is my brother in Islam, kawai shikenan. Amma magana a ce yanzu sunana Ibrahim Yakubu, sai a ce Yakubu Ibrahim, kaga babana ya koma ni, na koma babana, wannan kuskure ne. Ko ya halatta ya zama haka? Bai halatta ba. Kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. Sunanka Abdullahi, sunan mahaifinka Musa, sai a kira ka Abdullahi Musa, ba Musa Abdullahi ba. To amma idan larura ta gitta, sai mutum ya haƙura akan haka. Sannan haramun ne mata ta rinka biyarin ɗin sunan mijinta. Ina fata an fahimta. Wannan ba wayewa ba ne, wannan akwai gidadanci a ciki. Amma wanda suke ganin su they are well civilized, wayayu ne, kaza kaza kaza, su yan boko ne kaza, wannan ba wayewa ba ne. Kowa a kira da sunan babansa, in ji Allah subhanahu wataala, in ji Allah subhanahu wataala cikin Suratul Ahzab. Saboda haka, ya sunanki? Sunana Fatima. Ya sunan mahaifinki? Sunan mahaifina Musa. Fatima bintu Musa. Ina fata an fahimta. Ba ki ga Fatiman da ta fi ki daraja ba, yar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Fatima bintu Rasulullah ake cewa. An fahimta ko? Saboda haka ba za a ce wai Fatima bintu Abdullahi saboda Abdullahi shine mijinki. Wannan kuskure ne. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka haramun ne mutum ya danganta kansa zuwa ga wanda ba mahaifinsa ba ta wannan fuskar, kamar yadda muka yi bayani. Amma ta fuskokin dan ya zama kakanka ne, a danganta ku zuwa ga kakanni, duk babu mushkila. Ina fata an fahimta. Za ga annabawa cikin Alkur'ani ma kan ce waɗannan ƴaƴan wane, ƴaƴan wane, har zuwa kakanninsu na baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce da jikokinsa ma ƴaƴansa, inna ibni hadha sayyidan. Ya nuna Hassan, ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, amma kun ga ai jikansa ne. Saboda haka duk wannan babu laifi, ta wannan fuskokin babu laifi. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Abu Dawud a cikin Sunan ɗinsa yana da shi, Imam Nasai haka, Ibn Majah ma yana da wannan hadisi din. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, kafin mai gaba, hadisin kuma Bukhari da Muslim masu rawaito shi, kenan hadisi ne ingantacce. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, mun sha ba da tarihinsa. Daga manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la targabu an abaikum, kar ku rinka kyamar a danganta ku zuwa ga iyayenku, kar ku kyamar haka. Faman ragiba an abihi, duk wanda ya kyamaci babansa ko ya ki babansa, fa huwa kufurun, aikata haka din kafirci ne. Ba a ce fa huwa kafirun ba. Da an ce fa huwa kafirun, to wannan ya fi zama ma bala'i, dan a ayyana ka kenan kai tsaye. Akwai takfirul muayyan. In aka ayyana mutum aka ce wani kafiri ne, ba da za ka kai tasrifin kalmar a kansa.
Sai dai yana iya ɗaukar metaphorical interpretation, a ce kila kufran ne duna kufirin. To wannan ko malamai ne za su yi wannan fasara wanda suka san menene harshen Larabci. Waɗancan malaman na farko ma, ba wai namu na wannan zamanin ba, ba dan arena na wannan zamanin ba, saboda waɗancan ake kafa hujja, qurunul mufaddala, wannan generation ɗin guda uku, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, da su ake kafa hujja wajen matsalolin addini. Amma duk wanda ya biyo baya ba su ba, akan dai akan dan raba shi da hujja ne dan a ji ƙarfi, ko in ya bada fatawa, saboda ko ba komai za a ce ai wannan mutumin kirki ne, malam wane ya bada fatawa kaza. Ko a wannan zamanin duk malamin da aka ce malam wane ya bada fatawa kaza, akan faɗi ne saboda kimanta shi ga shari'a. Amma shi kansa da zaka je ka bincika, za ga yana itimami da waɗancan da suka shige na baya. Yakan ce waɗancan salafu salihin nan, salafu salihin su ne suka faɗi magana, shi yasa shi ma ya riƙe wannan magana. To wannan dai abin da ake cewa wannan aikin kafirci ne. Duk da haka dai ana nufin cewa a wata ruwaya kuma fahuwa kufrun, ai kafirin billahi, ai ya kafircewa Allah, ma'ana a fasara kenan. Wa hatamalu yana iya ɗaukar ma'ana kuma al-kufran, wato haqqul abu, ya kafircewa haƙƙin babansa, ya ƙaryata abin da ya zama wajibi ya itirafi da shi. Wannan na gaya mana sharha din malai ya kawo cikin Dalilul Falihin cewa lalle kafirci ne wanda yake ko dai kafirci ne na ƙaryata abin da ka tabbatar babanka shine ya haife ka, ko na mai kama da haka. Saboda haka ko ba komai dai wannan dai mummunan laifi ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi din. Wa an Yazida bin Sharikin bin Tariqin qala ra'aytu Aliyan radiyallahu anhu ala al-minbari yakhutubu fasami'tuhu yaqulu la wallahi ma indana min kitabin naqra'uhu illa kitaballahi وما في هذه الصحيفة فنشرها فإذا فيها أسنان الإبل وأشياء من الجراحات وفيها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة حرام ما بين عير إلى ثور فمن أحدث فيها حدثا أو آوى مهدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. To bari mu fara fassara wannan kafin ƙarshen hadisin. Wannan hadisin ruwaya ce daga Yazida bin Sharikin bin Ɗariƙin, kuma wannan mutumin ba sahabi bane, tabi'i ne, mutumin Kufa ne, sikka ne kuma. Aka ce sikka ana da tabbaci da shi, mutum ne mutumin arziki, mutumin kirki, kuma ya riski jahiliya, yana daga cikin kibari tabi'ina, yana daga cikin manyan tabi'ai. Shi ma tabi kamar irin su Hasan al-Basri, irin su Sa'id bin al-Musayyab, duk waɗannan tabi'ai ne. To shi ma tabi'i ne. Ya rasu lokacin Sarki Abdul Malik, kuma wannan bawan Allah din an fitar da hadisai da yawa ta hanyarsa. Shi da kansa yake cewa na ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna su 10. To yake cewa na ga Ali bin Abi Talib akan mumbari yana khutba, sai na ji yana cewa la wallahi, yace ba haka bane, na rantse da Allah, ma inda na min kitabin naqra'uhu illa kitaballah. Yace a wurin mu ba mu da wani littafi da muke karantawa sai littafin Allah. In baka san wannan ka'idar ba ko baka karanta tarih, za ka yi mamaki me ya kawo wannan magana din. Saboda mushkila ce tun a wancan zamanin an fara samun firak, ƙungiyoyi da aka samu. Kana kan tattafai irin su Almilal wa Nihal na Shaharistani, wanda akalla ya kai shekara 900 zuwa 1000 baya, ko littafin da ake kiran shi Alfirak ko kuma Alfarqu na Almilal wa Nihal, wanda Imam Ibn Hazm al-Andalusi ya rubuta. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta wanda ya shafi ƙungiyoyin addini ko wasu ƙungiyoyi da aka samu bayan tafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiya ta farko farko da aka samu wato su ne Khawarij da kuma Shi'a. Ina fata an fahimta. Su ne na farko farko. Bayan su sai aka samu irin su Mu'tazilawa, Mu'tazila. Daga su ne aka yi ta samun sauran, suka rinka samu, ana samun rassa rassa rassa, ga sunan da yawa. In kana karanta firak za a gansu. To a lokacin sai ya zama mutane suna jefa maganganu, suna danganta ƙarerayi ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait Rasulullah, saboda darajar gida. To sai a rinka danganta abin da ba haka ba. Saboda haka Sayyidina Ali ya tashi akan mumbar yace dan ma mutane su gane ba wani littafi da suka keɓanta da shi sai littafin Allah. Sai kuma ya nuna yace bayan littafin Allah, wa ma fi hadhihi sahifa, yace sai kuma abin da yake cikin wannan takaddar sahifa. Amma kana samun dan Shi'a, duk dan Shi'an da ka samu ya karatu, ban ce jahilin dan Shi'a ba, in ka samu dan Shi'a wanda yake bin Isna a Shari'a, shine Ja'afariya kenan, wanda suka yi itirafi ko suke da itikadin kalifancin imamai guda 12.
Farko suka ce Ali bin Abi Talib, na biyu suka ce Hassan bin Ali bin Abi Talib, na uku suka ce Husaini bin Ali bin Abi Talib, sannan suka ce sai Aliyu Zainal Abidin, sannan sai suka ce sai Muhammad al-Baqir, sai Musa al-Kazim, sai Muhammad al-Jawad. In na manta dai, amma ko ba a jere ba dai, waɗannan dai haka suna daga ciki. Sai akwai irin su Aliyu al-Hadi, akwai su Aliyu Rida, akwai irin su Hassan al-Askari, sannan akwai wanda ake jiran bayanansa shine Mahadi al-Muntazari, shine ake musu laƙabi da Isna Ashariya, 'yan 12. Ina fata an fahimta. Ko a ce musu Ja'afariya, saboda suna itirafi da cewa su suna bin mazhab na Imamu Jafar As-Sadiq, wani jika manzala ne, mutumin kirki, malami. In kuna karanta Muwaɗɗa, za ku ga akwai ruwayoyin Imamu Jafar As-Sadiq, akwai ruwayoyin Muhammad al-Baqir, har ruwayoyinsa akwai, saboda malaman sunna sun yadda waɗannan malamai ne, mutanen kirki, kuma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su Shi'a sun ce ma'asumai ne, wai ba sa sabo, ba sa kuskure, ba sa mantuwa. Ka karanta littafin da Imamu Zanjani ya rubuta, ɗaya daga cikin malaman Shi'a na wannan zamanin, ana kiransa Aqaidul Imamiyya, ko wanda Muzaffar ya rubuta shi ma Aqaidul Imamiyya. Duk sun yi itirafi da wannan. Allah ya sawwaka, Allah ya shirye su. To waɗannan mutanen sai suka rinka danganta cewa su gidan manzo Allah suna da waɗansu littafan daban. Misali, a ra'ayinsu akwai wata sahifa. Ina da wani littafi na Shi'a, madrasata menene, wato makarantar wai, wato makarantu guda biyu, wato ta Shi'a suna ta Ahlul Bait da kuma ta Khulafa'ur Rashidin, wato suna nufin sa Abubakar da Umar, Usman, amma ba sa cewa Khulafa'ur Rashidin, ce kulafa, saboda in sun ce Rashiduna kamar sun yabe su kenan. Saboda haka da su ce makarantar kulafa, kai in baka karatu ba sai ka ɗauka ai an yabe su. To a ƙara samu na Khulafa'ur Rashidin, to righteous caliphs kenan. To ba za su faɗa haka ba. To a cikin wannan littafin wanda ya rubuta ana kiransa ko waye, Al-Askar. To shi dai rubuta littafin. Ina nan da wani bugu, bugun Tabriz, wata jiha ne ina tsammani a cikin Iran, tsohon bugu ne haka. To a ciki suna kawo cewa ita akwai sahifa na Nana Fatima, Allah ƙara yarda zuwa gare ta. Suna cewa ita ma wahayi ake mata. Ka ji wannan kalma, wahayi. Za ka ɗauka kuka ce wahayin ilhama ne, kai musu tawili. A'a, sai suka ce wahayi ne sosai, Jibril ya zo da sauransu. Kaga wannan barna ce sosan gaske, kuma sai sun yi shari'a da Nana Fatima gobe kiyama. Ina fata an fahimta ko. Ana mata wahayi, ana rubuta ga sahifan ta kaza kaza. Suna da wata kuma sahifa Sajjadiyya, wai sahifa ce ta Ali Zainal Abidin, addu'o'i ne ake ciki. Suna kuma da wasu addu'o'insu da suke tsinewa Abubakar da Umar da Usmanu, sannan da Muawiya. Na taɓa jin ɗaya daga cikin manyan malamansu, shugabansu na nan ƙasar Najeriya, na sha jin sa addu'o'insa yana cewa "Allahumma il'an awwal zalimin." Kai kuma baka sani ba, ka duba abubuwan da Imamu Tabari sai faɗi, wai awwal zalimin. Ko littattafansu da suka kawo, wasu sun yi ƙarfin hali sun ce Abubakar shine farkon wanda suke nufi da haka, sai Umar, sai Usman. To amma ba sa jin kunya. Na ji shi ya daure dai ya ce ya tsine wa Mu'awiya kai tsaye, ya faɗi sunan Mu'awiya. Da ya tsine Mu'awiya, sai tsine wa Abu Sufyan, sai ya tsine wa Yazid. Ina ganin ko ya san har yanzu dai ba mu lalace da yawa ba ne, hisa ya kasa tsine wa Abubakar da Umar, dan ya san zai ci duka. Dan mu a Jos in ka zo ka tsine wa Abubakar ba za mu ƙyale ka ba. An fahimta ko? Amma wata jiha kila ƙyale mutum. Mu in ka zo ƙwaryar garin Jos ka girka wa'azi ka tsine wa Abubakar da Umar, wallahi tallahi zai wahala ka tafi da kafafunka. Wannan kowa ya ji wannan, na san yada ake, da gaske nake, ba da ba'a muke ba, saboda mu ba mu yi lalacewa da za a zage su mu zare ido ba. Allah ya sawwaka. Saboda haka shi yasa za ga al'amarin su kawai sai dai Allah ya kare kawai. Gaskiya ku daure a yi karatu, kuma a yi karatu don Allah. Duk wanda baya karatun Qur'ani, baya zuwa yana sauraron tafsiran Alqur'ani, baya karatun hadisai, baya karatun fiqh na malamai, za a iya lalata imaninsa. Kawai sai a ɗibo ma wasu gurɓatattun tarihi da ba tace su ba. Dukkan manta da inda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sai a ɗibo ma tarihi kawai wanda ba a da tabbacin ya magana take, sai a ɗora ka kan ƙin mutanen da surukan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, surukansa ne, almajiransa ne. Saboda haka wannan sako ne, Allah ya sa ya je kunnan waɗanda suke waɗannan abubuwan kuma su gyara, Allah ya shirye su. To shine sai yake bayani, yake cewa wa ma fi hadhihi sahifa, sai kuma abin da yake cikin wannan takarda ko wannan littafi. Fa nasharaha, sai ya buɗe ta ma dan a san me a ciki. Sayyidina Ali kenan, Allah ya ƙara yarda zuwa gare shi. Fa idza fiha asnanil ibli, babu abin da yake ciki sai hukunce hukunce abin da yake da alaka da haƙora na raƙuma. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da gaske haƙoran raƙuman ne a ciki. Wasu suka ce a kinaya ce, ma'ana hukunci ne na abin da ya shafi wanda misali ya zubar da haƙoran ɗan adam zai ba da raƙumi kaza, wanda ya zubar da kaza. Haka wasu malaman suka fassara. Wasu kuma suka ce hakikatan ana nufin haƙoran raƙuma. Wa ashiya'u minal jarahatin, da wasu abubuwa da suka shafi Wato raunuka, wato abin da yake cikin littafin shine hukunce hukunce ne wanda iwawa ne rauni ga matsayinsa, kamar irin su mudiha, munaqila, irin su waye da sauransu, wanda mai risala ya kawo irin wannan cututtuka din. Ka bare wa mutum cinya har fata ta fito ko ya je kusa da kashi, to akwai raƙuman da zaka bayar. Kawa mutum rauni kaza, akwai raƙuman da zaka bayar. Duk wanda ya karanta hudud zai ga waɗannan bayanan da aka yi akan jaraha. Wa fiha, a ciki kuma ya ce, a ciki an rubuta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo hadisin manzo Allah cikin takardar sai na Ali ya rubuta al madinatu haramun ma baina airin ila thawrin. Sai na Ali ya ce manzon Allah ya faɗi yake cewa Madina ma haramun ne kamar yadda Makka ta zama haramun a zubar da jini. Haka ma manzo Allah ya ce yadda Allah ya haramta Maka a zubar da jini, ni ma na haramta Madina. Kun ga Madina ita ma ta samu wannan daraja kenan. Saboda haka haramun ne. Bambancin kawai shine a Maka in ka je kai wannan zubar da jinin akwai nau'in doka a kanka, za ka yanka raƙumi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza idan kai farauta kenan, abin da ake nufi ana. To amma ita a Madinan kai farautar sai dai a ce ka aikata laifi, amma ba za a ce za ka biya kaza ba. Shine bambancin. To tsakanin Airi zuwa Saurin gurare ne, suna ne kawai. Tsakanin Airin zuwa Saurin, kamar yanzu ka ce tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza, ko ka ce tsakanin Ukur da Jos, ko ka ce tsakanin Daɗin Kowa da wuri kaza, kawai sunan wurare ne, shine Airin da kuma Saurin, kawai sunan wurare ne. Sai kuma abin da yake cikin wannan littafi, manzo Allah ya ce fa man ahdasa fiya hadasan, duk wanda ya kirkiro barna a cikin Makka ko kuma a cikin Madina, ya je kawai rinka kirkiro bidiyoyi ya zaunar da mutane a kai, ko a rinka haɗa kai da shi za a cutar da al'ummar musulmai, ko wani leƙen asiri ko kaza, au awa muhdisan, ko ya ba mabarnaci masauki, ko ya ba mabarnaci masauki, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'ina. Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, ragowar mutane ma gaba ɗaya sun tsine masa. Shi yasa haramun ne mutum ya tafi Maka wai ya je da nufin zai yi zanga-zanga. Ba a zanga-zanga a wajen aikin haji. Jama'a an gane wannan bayanin ko? Ko mutum ya ma laifi ba ruwanka da shi. Zaka iya zuwa can wajen aikin haji ka ga shugaban kasan ku a wurin, zaka iya tarar da gwamnan kuma, kila ma gwamnan naku ya cuce ka, kuma gashi na a kwance kusa da kai. Ko ka yi kwafa ma, malamai masu imani sosai suka ce in zuciyarka ta raya maka da ke shi, ka rinka mata faɗa, ka ce kenan wurin fa ba a duka fa. Ina fata an fahimta, dan ka taɓata ma aikin haji ba ruwanka.
Ko dan taka kafan shi.
Ko zungurinsa in kai sai ya shafi aikin hajinka. An fahimta ko? Ba ruwanka da shi. In kun dawo gidan kaga zaka iya rigima da shi kai yawa, dan ka san dai aka da gida sai dai a daure ka. Ina fata an fahimta. To saboda haka kaga akwai hikima da aka koya mana haka, dan inda mutane suke da zafin kai, in ba dun wannan dokar na Ubangiji ta'ala ban an je wurin dan ba za a yi ta yi kawai. Saboda yarika da dama sun je, akwai masu ƙarfi, akwai wanda suke da ƙarancin ƙarfi, akwai masu kaza, amma sai aka ce kowa ya ajiye mulkinsa ya alamta tashin kiyama. Kawai sai ga kowa a wurin kawai yana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowa da farin hirami ya sa yana alamta ma kama an tashi an tsaya gaban Allah subhanahu wataala. In son samu ne ma ba a san kowa isa takalmi. In ya zama kana tsoron zafin rana ya ka sa hufi ko a dan sa silifa saka, amma in son samu ne kawai ka tafi da kafa, sai dai zafin rana ya sa ka dan sa silifas, amma ba so ka sa irin takalmi ɗin nan wanda yake kwabashu ɗin nan haka, ba a son haka. Ko kuma ka sa hula a kanka a kar ka haka. Mace ce kawai za ta sa hijabi da makamanta haka, amma kai na ɗinka ya fito waje, kanka yo waje, da ana sa ka rinka alamta ma tsayawa gaban Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. To shine sai yake bayani yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kawo mabarnaci wannan wurin, ko ya bashi masauki, ko ya kawo barna ya ajiye a wurin, la yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adalan. Allah ba zai karɓi sallar farillansa ba, ba zai karɓi nafilarsa ba. Shine sarfan wala adala, haka malamai suka fassara wannan. Allah ba zai karɓi farillarka ba, ba zai karɓi nafilarka ba. Saboda haka kar ka je aikin haji ka kai mabarnaci wurin. Ku karanta tarihi, ina da wani littafi da aka rubuta 1979 aka yi wannan abu. An rubuta wani tawaye da aka taɓa yi a 1979, wato wasu suka kai hari Saudiya, har wani ya fito yake cewa shi mahadi ne. Allah ban san zan yi wannan bayanin ba, da na zo da littafin haka ku gan shi haka dan kare, har suna waɗanda aka kakkama haka, kuma musulmi ne. Irin da ra'ayukan da ake samu na zafin ra'ayi kamar ra'ayin irin yan Boko Haram ɗin nan, ka rinka ganin kowa ba musulmi ba ne, kawai kai ne musulmi. Suka rinka buɗe wuta a Maka 1979. Ina da littafin da aka kawo bayanin da abin da ya faru, wanda saboda tsabar imani na malaman nan na Saudiya da hangen nesan su, gwamnatin lokacin ta zauna ta yi nazari ta ce to yanzu ya za a yi a kuɓutar da mahajjata a wannan ne, domin sun yi garkuwa da mahajjata ga bindigogi AK-47 a hannayensu. Aka rasa to yanzu ya za a yi.
To sai aka ba da shawara, sai wasu malaman aka je wurin su neman fatawa, suka ce to na farko dai duk da kisan da suke yi suna sallah, musulmai ne. To yanzu idan aka ce za musu hukuncin kafirci ma a buɗe musu wuta a ciki dai, Ka'aban nan za a ɓata ta da jini. To su ma sun buɗe wuta, ya za a yi ne? Aka ta tattauna, wannan malami ya ba da fatawarsa, wannan ya ba da fatawa. Ƙarshe da aka samu wasu ƙasashen ma ba na musulmai ba suka zo da makamansu, sai wasu malamai suka ba da fatawa suka ce in akwai makamin da za a iya amfani da shi a fesa musu, ko kamar tear gas haka, ko wani chemical da za a sa musu wanda zai sa gaba su zama unconscious, ta yadda za a ɗan tsaftace wurin kar jini ya zuba da yawa. To ai haka in an tsame su daga baya sun fito, sun farfado, sun shigo hayyacinsu, sai kuma a kai su kotu a yi musu hukunci irin na addinin musulunci. Kuma hakan aka yi. Wasu su ma da aka tattauna da su ka gansu abin zai baka mamaki. Duk an nuno su wasu da gemu haka sosai da gashi dubu zundumu a kansu haka. Ana tattauna da su suna bayanin, ba za ka iya gamsuwa ba da bayanan irin shigen da irin waɗannan bayanan. Mutum ya ce ma an ce ma kaza, to waye ce ma kaza? Ya fassara aya kuma ba shi da magabaci akan wannan fassara, ba wani malami da ya riga shi fassara irin waɗannan ayoyi din. Saboda haka ɗalibai, kada zafin kan mutum ya kai da kirkiran wata ya karamar ƙungiya ya tara mutane rinka tafiya a kansu. Ina fata an fahimta ko? Ka yi haƙuri, ka yi musulunci gwargwadon fahimtarka. Musuluncin sauƙi gare shi. Ina fata an fahimta. Idan ka tsana, amin, ka tsananta, kai ne zaka sha wahala a ciki. Ba ga wanda suka yi ta tsananta a baya ba, mutum ya ce baya cin yankan suwa ne, bai yadda da suwa ne ba, ya ta fama da kifi, daga baya da ya wahala da sauran zaga ya dawo ci gaba da cin nama. Haka ne ko ba haka ba? Duk abin da ka ɗauka in ba ka da faɗin Allah da faɗin manzo Allah ciki sai ka gaji. Tunda shi ma wancan da ya yanka yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai ne kawai ba gamsu da shi ba, amma ba ka da yaƙini Allah ko bai gamsu da shi ba. Zahirin aka ce ka hukunta, kai kuma saboda bala'in zafin ra'ayi ka ce kai baka yadda ba, kawai baka yadda da shi ba, kai ta fama da biredi da cin kifi. Daga baya kuma sai ka gamsu kuma ka zo ka ci gaba. To duk wanda ya ɗauki zafi a addini sai kaga in tafiya tafiya sai ya rage. Allah ya sawwaka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zimmatul muslimina wahidatu, alƙawarin musulmai duk ɗaya ne. Kun ga yadda aka koya mana adalci. Kamar muna nan Dogon Ƙarfe, sai aka ce an yi rikici ba fata ba, sai ga wani ya shigo kuma ba musulmi. Bari ku ji adalci irin na musulunci. Dole mu kiyaye wannan ka'idar. Ko ya ma ciwo a rai, in ka kiyaye wannan Allah zai taimake ka. Sai ga wani ya zo da wani wanda ba musulmi ba, sai kai wacce akansa saboda kuna rikici da su, sai ya ce a ɗaya da Allah ya haƙuri, ni da kaina na fito da shi daga inda yake, na kawo shi cikin nan ne ya mana gyara. Kun gano wannan bayanin? Kila zai gyara wani abu ne wanda wani abu ne kila shine kawai iya wannan gyara. To yanzu dan uwanku ne musulmi ya ɗauko alƙawarinsa, yanzu a ka'ida shine ba daman ku taɓa shi har ya zo ya gama abin da zai ya koma inda yake. Kun gano wannan ka'ida yan uwa musulmai? Yadda ka ji haka haka musulunci ya tsara. Amma an ka je ka kashe shi, to gobe kiyama sai haƙƙinsa ya fita a wurin Allah subhanahu wataala. Allah zai tarke kai fitan mai da haƙƙinsa. Da su da irin kafiran amana da irin waɗannan mutanen duka haƙƙinsa yana fita. Yasa a musulunci kada mutane su ɗauka za su yi gwaninta su je su yi ta kashe-kashe ba a sa su ba. A'a, farko ana so mani ita da alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Idan mutum ya muku ta'addanci ba za ku iya yafewa ba, to ku rama gwargwado abin da ya muku. Musulunci ya da wannan. Wani ne imin na san shi, ba za ka iya yafewa ba, to sai ka rama. In kuma akwai gwamnati ka kai mata menene, ka kai ƙara wurin, shikenan magana kenan. Amma in mutum ya ga cewa kawai zai yafe, to ya yafe, ya yafe kawai. Misali ma an kasan ka yafe mutumin zai nadama ko za a samu wasu musulunta, sai ka yafe. Amma kawai mutum ya zo cikin ku, wani ma aiki yake, wasu ma wasu wuraren za ga wani ya zo kawai kwashe kashi ya zo yi a wurin sana'a sai yake, wai sai wani lababa ya ce bari ya kashe shi. Kaga wannan akwai rashin hankali a ciki. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana zummatul muslimina wahidatu, alƙawarin musulmai ɗaya ne. Ko mace ce ta karɓo alƙawarin wani a musulunci za a yarda, sai a ce ku ƙyale wannan baiwar Allah, dan ya fara tarihin musulunci. An fahimta ko? Haka kai ma an ka to da wani ya zo zai wani aiki ne, ko kuma kun tafi wajen wani aiki tare, sai ka ce da shi zo mu bi ta unguwar mu shige, ya ce ka ni fa ina tsoron abin da yake faru, ka ce wallahi ba abin da zai faru. Ana zuwa kuma sai aka tare ku, sai aka ce a muka ba mu wannan. A musulunci bai kamata ka ba da shi, in ka ba da shi ka ci amanarsa, sai dai in fin ƙarfinka aka yi, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Kun fahimta yan uwa musulmai? Sai inda ƙarfinka ya ƙare, saboda musulunci ya hana ka ɗauka ka mika shi. Waɗannan abubuwan yana da kyau mu lura da su. To daga nan sai ya ce yas'a biha adnahum, na ƙasan su ma shine yas'a biha adnahum, na ƙasan su ma zai iya tafiya wajen ƙulla alƙawarin da wanda ba musulmai ba. Faman akfara musliman, duk wanda ya warware alƙawarin musulmi, musulmi ya ɗauko wani ya alƙawari shi ka warware, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'i. Shi ma wannan Allah da mala'iku da mutane sun tsine mai. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adlan.
Allah ba zai karɓi sallar farillarsa ba ko ta nafila. Ya kamata mutane su san ma'anar wato alla'an. La'anta in ta zo daga wurin Allah, abin da ake nufi nisanta ka da rahama. Kaman kai kusa da rahama, sai a ƙara mai da kai baya. Wa man da'a ila ghairi abi, duk wanda yayi da'awar wanda ba babansa ba, ya ce shine babansa. Awinta ma ila ghairi mawalihi, ko ya jibanta kansa zuwa ga wuraren da ba nan ya kamata ya jibanta ba. Ai ni dangin su wane ne, ai ni ɓangaren su wane, wai dan a ce kai ma dangin su ne, ai ni ɓangaren su wane ne, ai ni kaza kaza. Fa alaihi la'natullahi wal malaikatu wan nasu ajma'in. Shi ma ya gamu da tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adalan. Allah ba zai karɓi sallarsa ta farilla ba, ba zai karɓi ta nafila ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Zimmatul muslimina, mala ya ce ai ahaduhum, alqawarin su, wa amanatuhum, da amanarsu. Wa akfarahu ay naqada ahadahu, warware alqawari kenan. Wasarfu kuma at-taubatu, haka wasu malamai suka fasara tuba. Wakila alhailatu, wasu suka ce abin da ake nufi wato kamar a ce alhilatu, wata hila haka, amma magana mafi ƙarfi shine as-sarfu farilla ake nufi. Dan a can ƙasa malam ya ce kila as-sarfu al-farida wal adlu an-nafila, fa qalahu al-jumhur, jumhur na malamai wannan shine ra'ayinsu. An fahimta ko? Yasa mu mun fi gamsuwa da wannan fasara din. Wal adlu kuma al-fida, abin da ake nufi al-adlu shine fida, fansa kenan. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Daga Abu Dharr, Allah ya kara masa yarda, ya ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: laysa min rajulin da'a li ghairi abihi huwa ya'lamuhu illa kafara. Laysa min rajulin, haka ne ko? Laysa min rajulin da'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara. Ba wani mutum da zai yi da'awar wani wanda ba babansa bai ce shine babansa, kuma ya sani ba shine mahaifinsa ba, face ya kafirta. Ko da wannan kafircewar ni'ima ne, ai dai kafirci ne. Ina fata an fahimta. Ko da ba kafirci ba ne mai fidda mutum daga musulunci dai, ai dai mummunan barna mutum aikata. Wa man idda'a ma laysa lahu, duk wanda ya da'awar abin da bai da shi, duk wanda ya da'awar abin da bai da shi, fa laysa minna, annabi ce baya tare da mu. Malamai suka ce a nan ko ilimi ko kuɗi ko sarauta. Kawai sai ka sa rigar sarauta kana haka da hannu. Ana tafiya ana ce ai wannan ai wane ne wannan, sai an laluba a gano ko baka da sarauta komai. Wannan haramun ne a musulunci. An fahimta ko? Ko kuma kawai ka zo wani irin zamani sai a koya ma ƙarya, kawai sai mutum ya sa wai riga mai tsada, di albashinsa gaba ɗaya bai je ya ɗinka riga da su. Wacce ka san manyan nan in baka shiga da babbar riga ba, kaza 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 kaza, sai ya sa babbar riga sai ya ɗauka ɗan gidan wani minista ne. Sai ya je da ya ga wani minista ya shige, shi ma sai ya ɓata rai, sai ya shige wurin. In aka ci jami'in tsaro ya zo sai a ci kai yanzu ni zaka tare kai? In ta ɓaci kuma wata na kuma za a sha mamaki. Haka ne ko ustazu? Na san ku ne jami'an tsaro, ba ku cika yadda da wannan impersonation kenan, shigan burtu kenan, laifi ne wannan. Saboda haka sai ya zo ya shige, ko ba ka bayan wa musulmai? To kun ga wannan laifi ne, kada mutum ya karkaida ko kuma karatu, karka yadda baka sa baka ce ka san abu. A zo fannin da ba naka baka ce duk fannin ka ne, a zo fanni kaza ka ce duk naka ne. Shi yasa har nakan yi mamakin wannan abubuwan da ake, wallahu alam, ni dai ban san, har yanzu na kasa gano hikimar da ke ciki. Amma wata rana ina karatu a samu wani ya gaya min hikimar, ko karatu na ya je wani waje da Allah mutum ya samu namba na ya gaya min hikimar da ke ciki. Sai a tarki mutum ya ce wai a wannan wani babban malamin mu ne, shine muke so mu ba ku tarihin sa, ai yayi digiri wajen guda uku, kuma yayi karatu a Sudan, yayi karatu a Saudi Arabia, yayi karatu a Tunisia, yayi karatu a wuri kaza, yayi karatu a wuri kaza, yayi karatu a wuri kaza. Yanzu kuma wannan malami ma yanzu haka matansa huɗu, ‘ya'yansa wajen 32, kuma jikokinsa wajen 20 da kaza. Allahu akbar. So I don't know what do you want me to benefit from this kind of history or this kind of biography? Ai ba tarihin wanda ya fi cancanta a rinka yaɗa irin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma sauran malamai da suka yi tawadu suka mutu, sai a kawo tarihinsu a gaya mana, ko ba ka wa musulmai? Ba na ce fa laifi ba ne, ni dai har yanzu na kasa gano abin da ake so a nuna. Saboda haka wannan dakto kaza ne ko kuma yayi digiri kaza, sai ya tsaya gaban ku, kaga za ku sa a samu damuwa, domin wani idan ya ji bayanan bai yi kama na me da mai digiri uku ba, kun ga za ku sa ya raina masu digiri. Haka ne ko ba haka ba? Da ku bar shi kawai, wannan wani babban malami muka yi ko mutumin wuri kaza ne, Allah ya saka mai da alkhairi, ya daɗe na ba da gudunmawa, ku bar shakarar yaban da yawa ke sa ku bata mai aiki. Ina fata an fahimta. Sai ku ɗauko hadisan da manzo Allah ya hana ta yawaita yaban mutum, a bari in ya bar wurin a yabe shi. An fahimci wannan bayanin ko?
Wannan ya fi kusanci da ikilasi gaskiyar magana fiye da yawan nacewa ana ta cewa wane kaza ne, wane kaza ne. In ya bar wurin ai ta yabansa kawai, wannan babu mushkila. Amma ya zama yana wurin ai ta faɗin waɗansu abubuwa, ko an zo ɗaurin aure a ce wannan yar tamu wai ta gama diploma, yanzu haka ma tana ƙoƙarin ta tafi ta digiri ne, ko ta yi digiri, ko ta yi kaza, ta yi hadda kaza, ta yi kaza. Ko ba ku ba da wannan labarin ba, ya halatta ɗaura mata aure. Ina fata an fahimta ko? Ba sai kun ba da wannan labarin ba. To sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man da'a ma laysa lahu fa laysa minna, duk wanda ya da'awar abin da bai da shi to baya tare da mu. Ko ƙarya kuɗi kar ka yi, ai kana da miliyan kaza, ai kana da kaza, ai kar ku ji komai, zan muku kaza, zan muku kaza, bayan rabi duk ƙarya ne. Ina fata an fahimta. Kar kai haka, haramun ne. Kawai ka bar muta ka ci gaba rayuwa yadda kawai Allah ya ajiye ka. Wal yatabawwa maq'aduhu minan nari, kuma ya nemi gurin zaman sa a wuta. Duk mai ƙarya abin da bai da shi, duk mai ƙarya abin da bai da shi ya nemi wurin zaman sa a wuta. Allah ka kare mu. Wa man da'a rajulan bil kufri. Jama'a, kuna jin hadisin nan kuwa? Manzan Allah ne fa yake magana, ya kamata kowa ya natsu. Ma'ana manzan Allah ne ya faɗi magana nan a hadisin nan. Mu kuma a matsayin mu na musulmai muna maimaita magana manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ce, wa man da'a rajulan bil kufri, duk wanda ya kira wani mutum ya ce mai kafiri. To jama'a, kun ji fa, duk wanda ya kira wani mutum ya ce mai kafiri, au qala aduwallah, ko ya ce maƙiyin Allah, walaysa kadhalika, kuma sai ya zama ba haka mutumin yake ba, illa hara alaihi, kalmar za ta dawo kansa na kafirci. Kun ga kenan kafirta mutane ma ba babin gwaninta ba ne. Allah ya ji kan Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wani bayanin sa yana cewa ba shine muhimmi a wurin mu ba takfirin nas, ya ce walakin al-irshad. Yace ba wai damuwa mu kafirta mutane ba, so muke mu guiding din su, mu nuna musu gaskiya. Saboda haka shi kafirtawa sai in ya zama dole ne, in Allah ya ayyana ka wane kaza kafiri ne. Yanzu kamar yadda Allah ya ce Fir'auna kafiri ne, haka za a ɗauka Fir'auna kafiri ne. Shedan shi ma kafiri ne tunda ya kauce tafarkin Allah. Haka nan su Hamana, haka ga sunan dai, duk waɗannan kafirci suka yi. Irin su Abu Lahab duk kafirci suka yi. To sai kuma wanda manzo Allah ya furta mana wane kafiri ne, wane kafiri ne. To sai kuma wanda yake aikin kaza kafirci ne, ko a wani zamani ne mutum ya aikata wannan aikin, musulunci yake ko ba musulunci yake ba, sai ya aikata wannan, ya aikata kafirci. Jama'a, an gane bambancin ko? Amma idan aka ayyana, kai ma sai ka ayyana. In ba ayyana ba, sai ka ce aiki kaza kafirci ne, ka ja baki kai shiru. Ka faɗi iya abin da Allah ya ce, ka faɗi iya abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma da abin da kafirci ne babu mujamala, ba compromising, dole a kira shi kafirci. Da abin da ya zama bid'a ne, dole a kira shi bid'a, ba za a mai kwaskwarima ba. Da abin da ya zama kuma shari'a ne, ko babu ɓangaren ka ko ƙungiyar ka ko dariƙa ka ko maza ba, ka yadda shari'a ne, sai ka zauna lafiya dan uwa musulmi. Wannan shine ka'idar abin da shari'a ta ce. To sai ya ce in dai mutum ya faɗa haka ba a kansa ba, to ba a kan wancan ba, za ta dawo kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzu riwayati Muslimin, wannan lafazin riwayar Muslim ne. An fahimta ko? Wannan lafazin riwayar Muslim ne. To wannan babin ya kare. Ban san ko akwai lokaci? Na'am. Na'am. Da limami da nake tambaya ce akwai lokaci ko? To sai ya ce babu tahziri min irtikabin ma nahallahu wa rasuluhu. Babun at-tahdhir ko manirtikab, an gane ko? Babun wato gargaɗi akan mutum ya aikata ma nahallahu azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah da manzo suka hana. To babin yana bayani, shi ma babin da za ku gan shi dai yana takaitacce ne, amma yana da faɗi sosai, kawai sai dai a yi shi dai daidai gwargwado haka. Babin jan kunne kar mutum ya aikata abin da Allah da manzo suka hana. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Suratul Nur: falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle ahir su yi taka dandan waɗanda suke saba al'amarin Allah da manzo, ko suke saba al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba al'amarin manzon Allah ya saba al'amarin Allah. Duk wanda ya saba al'amarin Allah ya saba al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ji tsoro kada fitina ta shafe su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Ashe saba manzon Allah yana haifar da fitina. An fahimta, yan uwa musulmai? Yasa kalli duk wani abin da suke faruwa a Najeriya, mu a irin fahimtar mu al'ummar musulmai, mu muna ganin barna ne ya janyo ta. Kun fahimta, yan uwa musulmai? Amma har yanzu suna ganin wai abin da ya haifar da wannan saboda kawai rashin iya siyasa ne, in aka ba ne zai iya gyara abubuwan, wani kaza kaza, ita zagin shugabannin kawai, wani aka ba yan kudu ba su iya ba, yan yamma su suka fi iya, su ne wayayu, waye waye, yan arewa su dama sun goge wajen kaza. Waye gaya ma asali ma wannan shine mushkilar? Ai abin da yake faruwa shine da kidnapping ɗin nan, da mushkilar da take faruwa a yankin Maiduguri da Yobe, da kuma abubuwan da take faruwa na faɗan kabilanci da sauransu, in ka tattara su duka wuri guda, Rashin adalci ne da rashin bin karantawar Allah ya ce, Annabi ya ce. Yau wane ya kashe mutane, an kama shi a gaban jama'a an kashe shi, ya ka gani? Ina tambayan mu, ko ina ne wannan kasa din ya je, ina so kowa ya ji wannan. Yau ga wani ya kashe mutane, sai hukuma ta kama shi ta kashe shi, ya ka gani? An zauna lafiya? Sai dan gidan gwamna ya zo da mota ya buge mutane, yana tsaki yana cewa wani ma ya zo zan ƙara buge shi. Sai aka kama yi, alkali ya ce yau ne muka yanke hukuncin dan gidan gwamnan jihar dashi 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 a kashe shi. Sai aka yi hanging ɗinsa. Gobe dan gidan kwamishina zai yi? Ba zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, wai malla law anna Fatima bintu Muhammad sarqa laqata'tu yadaha. Yace na rantse da Allah, ko Fatima yar manzon Allah ta sata, sai na yanke hannunta. Kuma duk duniya ba wata mace da ta kai darajar ta in dai ba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To shikenan, kuma sai aka ce sauran mutane kawai suna ta kashe mutane ana kallon su. Sai kabila kaza su tabar nasu tara hanya su kashe mutane, sai a ce ai suna da godfather because ai gwamna ɗinsu yaran su ne. Ta ya za a zauna lafiya a ƙasa? In wancan ya yafe, wani yana nan shi zuciyarsa bai iya yafiya ba, sai ya ɗauki fansa. Mutane da dama sun san genesis na wannan crisis ɗin, an san kuma what is the solution. Ba maganan wani shugaban kasa bai iya ba, wani ya kware wajen kaza. An gaya muku kawai turanci muke buƙata a shugabanci. In turanci ne man, a nemo mana jikokin Mungo Park mana su zo su leading ɗinmu. Ba turanci muke buƙata ba, muna buƙata wanda yake da capacity, experience akan abin da aka bashi da kuma amana. Ko ba ka ake buƙata ba? Ya zo ya riƙe abubuwan ya mulki. Amma dai a sani, in dai za a rasa adalci, kowa ka ba mulki, ba za a samu abin da ake buƙata ba. Wajibi ne a rinka nunawa charity begin at home. Dan gidan wane yayi, a hukunta shi. Dan gidan wane yayi, a hukunta shi. Na ƙasa kaga shi ba sai an yi dogon bayani ba, ba zai aikata ba. To amma sai ya zama wuri kaza ana fama da musifa kaza, an ƙyale. Wai sai wani kidnapping din mutane ya ce wai a bashi miliyan kaza. Irin ƙwararrun da muke da su cikin jami'an tsaron nan, a ba su dama su yi aikin, a biya su albashinsu, in an kashe su a kula da iyalansu, kaga abun mamaki. Ko ba ka bayan wa musulmai? In sun kamo an kai kotu kuma, a ƙyale kotu, kar awa alkali barazana ya hukunci, ka gani. Amma za a ci da wayanka da kuma ba gidaje ya kidnapping ɗinka, ai an shiga bala'i mala. Kuma ya kai ka jeji zaune da kai, ce kwanta a nan wurin, kuma ka kwanta. Kuma dakto guda kake ko professor guda, shi kuma ko primary bai je ba. A ce ba a saba Allah da manzo ba. Anya bala'in nan ba inda muka jangolo kuwa muka taba addinin Allah? To ni gaskiya shine irin fahimta ta. In wani ya saba da ni ya je, kowa da irin abin da ya fahimta. Amma ni ban ɗauka wai wannan ne bai iya mulkin ba, wannan ya hau gurbin ai zai yi kaza kaza. Ka kyala mutane ba Allah. Wani rashin fikira, wani kaga da sunan malanta ma ya ɗauka wai shine daidai, ai wani ne kawai kaza kaza kaza. Ka kalle mu, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Allah ya ce abin da muke aikata da hannunmu ne ya zama wannan abu. Ya ce kuma dan ma yana yafewa da yawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane halin da suke ciki he su sun canza. Yau mu canza, haga abin mamaki. Shikenan za mu samu canji. Haka ne kuma ba wa musulmai? Mu din dai mu ne din, kuma shugaban da su din ne dai. Allah ya samu dace. Wurin ƙyale mu iya haka. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan da yana nuna mana cewa mu daina saba Allah da manzo. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku da zatinsa, Allah yana tsoratar da ku da kansa cewa ku ji tsoron Allah, ku yi taka dandan. Allah ba a wasa da Allah. Allah ka yafe mana. Wannan cikin surata Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ce mana inna baɗasha rabbika la shadid, cikin suratul Buruj. Lalle kamun Ubangijinka yana da tsanani. Sai da Allah ya rantse. Nan farko ce inna, lalle haƙiƙa, inna baɗasha rabbika, sai ce la shadid, lamul qasam. Yace wallahi akwai tsanani. In Allah ya kama mutum shikenan magana ta ƙare. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ƙara cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalima inna akadahu alimun shadid, cikin suratul Hud kenan. Wa kadhalika akhdhu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake, idza akadha alqura, in Allah ya riƙe wata alƙarya, wa hiya zalima, ta yi kafirci ko ta yi zalunci, inna akadahu alimun shadid, lalle kamun Allah akwai tsanani, akwai radadi, akwai tsanani. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah ta'ala ya garu, Ubangiji ta'ala yana kishi, wa gairatullahi an ya'tiyal mar'u ma harrama Allahu alaihi. Kishin Allah shine mutum ya je ya aikata abin da Allah ya haramta mai. Muttafaqun alaihi. Allah yana kishi, kuma kishin Allah, Allah ya gaya mana da kishin sai, kuma manzo Allah ya gaya mana irin kishin Allah. Kishin Allah shine in ya ce abu kaza haramun ne, kaman zina, to kar kai zina, luwaɗi, kar kai luwaɗi, mata kar su maɗugo, kar a sha giya, kar a yi da mutane, kar a saba wa iyaye, kada a yi kaza, kar a yanka mutane babu gaira babu dalili, kar a kashe mutane babu gaira babu dalili. Wannan duk haramun ne. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Muna addu'a wannan unguwa ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Muna addu'a shugabanninmu, Allah ya musu albarka, tun daga kan limamin Juma'a zuwa sauran shugabanni da muke da su duka, muna musu addu'a na alkhairi. Babanmu limami na farko na wannan masallaci, Ubangiji Allah ya kai haske kabarinsa, da shi Alhaji wanda yake sanadin bada wannan wuri, shi ma muna mai addu'a Allah ya kai haske kabarinsa. Su Baba Sarki Rijiya da sauran sirikanmu da sauran dattijanmu duka, Allah ya gafarta musu. Mata da maza da ƙananan yara, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai marasa lafiya cikin mu, muna tawassuli da san da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda jarin su ya karye, Allah ya dora musu. Muna addu'a ga wannan imam namu, Malam Hudu, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara mai basira. Da masu kiran sallah muna musu addu'a, su Malam Sani, Allah ya kara musu basira, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan ustazai da suke zuwa ake wannan karatu da su, Allah ya musu albarka. Waɗannan dattijai namu da muke ganin fuskokinsu a wajen karatukan mu, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka. Da waɗannan matasa namu, Allah ya musu albarka. Waɗannan ɗalibai wanda suke yada wannan saƙonni da wa'azuka a social media, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya wa iyayenmu da iyayensu albarka baki ɗaya. Akwai waɗanda suke neman aiki, Ubangiji Allah ya sada su da aiki mafi alkhairi. Akwai yaranmu waɗanda suka tafi aiki na soja, waɗansu duk sun yi passing out, muna musu addu'a Allah ya sanya albarka. Akwai magana na abin da ya shafi PVC da ake magana, personal voter card, ina ga shine abbreviation ɗin ko? To, permanent ko? To, permanent kai. Muna ta addu'a Ubangiji Allah ya sa a je a yi. Waɗanda suka ɗan yi fushi, suka yi zuciya don sun ɗauka an aka yi mulkin za a ci kaji, ba a ci ba, to su yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri dai a je a yi. Kullum a rinka haƙuri, ana mai da al'amari zuwa ga Allah. Waɗansu sun yi burin su ƙara aure, to ɗayar ma da ƙyar suka riƙe ta zuwa yanzu, sun yi zuciya suna ta maganganu dai marasa daɗi. Waɗansu kuma suna ganin za su samu kuɗi sosai sai abin da suka ga dama, har sun lissafa motocin da za su saya. To dai da ƙyar ma suka tsira da keke. To su ma duk dai muna ba su haƙuri, a dai ya haƙuri ɗin insha Allahu. A yi ta addu'a dai, Allah ka haɗa mu da shugabanni na gari, Allah ka haɗa mu da shugabanni na gari. Ubangiji Allah ka yafe mana zunubanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
A sa mutane addu'a ma da taimakon da suke.
To, marayu sun ce a muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan marayu namu, Allah ya musu albarka. Kuma duk taimakon da kuke bayarwa, Allah ya saka muku alkhairi. Wannan unguwa tamu, Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.